Hamdiya, ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi min fyaɗe, a yi min bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa, a ciki har da mamana da babana, a ciki har da momi da babana. Sai ya ce kawai a harbe ni. Sai ya ce akwai 'yan sanda a kusa da gurin da suke, za su iya jin karar bindiga su zo. Sai suka iya da na ƙara rarrafowa na fito, sai wani mai
Ba kya ma iya tafiya da kafanki?
Eh, ba na iya tafiya, sai dai rarrafe.
Sai dai rarrafe.
In na rarrafa sai in zo, sai mai adaidaita sahun ya zo ya ɗauke ni. Ina na tare mai adaidaita sahu ya tsaya. Da ya tsaya sai na ce mashi, don Allah ka taimake ni ka kai ni police station, ko ka kai ni asibiti, ko ka kai ni gidanmu da ke nan gangaren mai shinkafa. Ya ce haka ba zai iya kai ni asibiti ba ko gida in mutu a hannunsu, sai dai ga 'yan sanda can bakin rawun zai taimaka min ya kai ni hannunsu. Da ya kai ni hannun 'yan sanda, muka je gurinsu, sai suke tambaya ta da ina nake. Na ce da Acida. Suka ce me ya ji min ciwo a hanci na, jini yake zuba? Na ce musu ban sani ba. Ya aka yi na zo nan? Na ce ni ma daga kai caji ban san ya aka yi na tsinci kaina a nan ba, saboda na san 'yan sanda ne kuma ba kowa bane mai gaskiya. Sai suka ce min to a kai ni police station din, police station da take Daɗin Kowa tasu kenan. To sai suka muka tafi da ni da ɗan sandan, au da ni da mai adaidaita sahun. Kafin na je gurin, abin da yake shaƙi da wuya na ya ƙara saka na suma. Na daɗe a hannunsu. Suka ce mishi ba za su karɓi gawa ba saboda ba su sanya aka yi na mutu ba. Sai yake ce min menene dalilin da zan ce mutane su je su buɗe gidan gwamnati su shiga? Sai na yi shiru. Sai ya ce min gidan gwamnati nawa ne? Na ce mishi ba nawa ba ne, na gwamnati ne. To nasu ne mutanen da na ce su zo su shiga? Na ce ba nasu ba ne, na gwamnati ne. Sai ya ce to wanda ya je ya buɗe gidan gwamnati ya shiga gidan mu da abin da ba nashi ba ya ɗauka, ya sunansa? Na ce mishi idan ba shi da dalilin da zai je ya ɗauka, ɓarawo. Sai ya ce to a tashi a fitan masa da ni. Sai aka ɗauke ni aka fito da ni waje. Da aka ɗauke ni aka fito da ni waje, aka ce in zauna. Na zauna. Da na zauna, wani ya zo, ban san shi ba. Sai yake ce min ina yarinyar da ta zagi gwamna? Ba kayan 'yan sanda ne a jikin shi ba, amma dai koma wane ne, insha Allah babban mutum ne, ban san waye ba. Sai yake ce min ina yarinyar da aka ce ta zagi gwamna? Sai wani ya kawo shi, ya ce wallahi ga ta nan, gashi nan, zagi irin na kaskanci, sai an kamo mama kaji. Aka je aka kamo masa, ya gama kalla. Sai yake tambaya ta, da ubanki ne aka yi ma wannan abun zaki ji daɗi? Sai na ce idan ubana ya kwatankwacin abin da ya yi a zage shi, ai duk ko ubanka ne ba za ka hana a zage shi ba idan ya yi laifi. Sai yake cewa duk inda aka shiga da kin nan bakin ki bai mutu ba, lalle wannan yarinyar zaki iya bandits. Na ce Allah ya kiyaye.
Ko za ki iya Bandit?
Eh, zan iya bandits. Sai na ce mishi Allah ya kiyaye. To daga nan waɗanda suka sa aka ɗauko ni aka shiga da ni, sai suka ƙara fitowa da ni, aka ce a wuce da ni kotu.
Ya Allah, waɗannan mutanen in sun fi ƙarfin mu, Allah ba su fi ƙarfin ka ba. Ya Ubangiji Allah, ka hana su kwanciyar hankali.
Allahumma amin.
Allah, abin da ake yi wa 'ya'yan mutane, Ubangiji Allah ka sa a ɗebi 'ya'yansu.
Amin.
Abin da ake wa matan mutane, Ubangiji Allah ka ɗora wa matansu.
Allahumma amin. Mu da sauraron mu, yanzu lokaci ne da za mu ainihin ina jaruma Hamdiya Sidi Sharif. Bismillah. Ɗauki abin magana. Sunanki?
Hamdiya Sidi Sharif.
Hamdiya Sidi Sharif. Da hali in kika fara magana sai ki riƙe, tunda ba nauyi ne da abin nan ba. Ki ba mu labarin farko dai, menene kika faɗi, menene kika yi, a ina ne kika yi shi, a ina ne kika faɗi abin, menene ya biyo baya bayan kin yi abin ko kin faɗi abin. Muna jinki.
Akwai wata rana da na tashi na tafi Sabon Birni, wani makwabtan ƙauyenmu, wurin wata 'yar uwata Zainabu.
Ke ainihin mutum mai ina ce?
Ainihin mutuniyar Munƙi nake.
Wunƙi?
Munƙi.
Munƙi.
Eh, wurin local government.
To.
Sabon Birnin Daji ma wurin local government ne. Tsakaninmu da su tafiya ce ta 150, ɗari biyu.
Naira 150.
Eh, 200. Duk abin da ake garin nan, garin mu ana ji. Mu ma abin da ake garin mu, garin sa ana ji.
In aka kai musu hari kuna ji?
Eh, muna ji in aka kai musu hari. Don ko ranar da aka saka wutar da kuma duk harbe-harben da aka yi muna ji. Da yawa 'yan garinmu sun yi gudun hijira. Maza ne kawai suka yi daji suka buya. Da na je garin muna na je gurinta, da na je gurinta muka zauna muna magana, na je duba yarinyar ta Zainabu da bata da Hawwa da bata da lafiya. Sai nake nuna mata irin abubuwan da nake a TikTok wanda ya shafi matsalar tsaro. Sai take cewa da na zo na yi musu. Sai nake ce mata yanzu wayata ba ta da caji, ta bari idan na koma gida na dawo zan zo mu yi. Sai ta je ta gaya wa mai garin garin. Da ta je ta gaya wa mai garin Mai garin Sabon Birnin.
Mai garin garin ina? Na'am.
Ta je ta sanar mishi. Da ta je, "Uwata, ina takardun da na gani hannunki?" Sai na ce mata suna can gida, wallahi abin da za mu yi da shi ba mu ma fara ba. Sai sabon wata saba da shi sannan za mu yi rijista mu zo mu fara. Sai take ce min, to idan Allah in muka fara mu zo mu yi musu ƙauyen su. Sai na ce mata, ke ƙauyen gana ku ko ni da a'a na zo, wallahi duk wanda yake cikin Sokoto ba zai iya wuce a ci da babaranta na har ya zo Sabon Birni, tun da tafiya ma da kafa kafin titi tafiya ne na awanni in dai ba da babur kake ba. Sai ta ce min to. Bayan na zo na zauna ina nan muna wannan magana da ita, sai ga an koma kirana aka ce mai garin na kirana. Ko da na je sai muka yi magana da shi. Da muka yi magana da shi ya ce in kamo masa ya gani. Na kakkamo masa bidiyon da ke page ɗina na TikTok na nuna mar. Sai ya ce Shi mai gari.
Shi mai gari? Na Sabon Birni.
Na Sabon Birni. Sai ya ce na nuna mai. Da ya ce da na nuna mishi shikenan, sai ɗaya ya ce to in zo in yi da babar shi. Sai na ce ba zan yi da babar shi ba, sai dai in yi da ni da shi, shi da annamiji ina mishi wasa dariya. Sai ya ce min to.
Wai ki yi mishi me?
In yi mu yi bidiyon da ni da shi.
Yo, to.